A'a.
Kuma ba ci gaba ma.
Ma'ana in ya zama na wajibi ne a ilmantar da ita a gidansu, sai ba a ilmantar, wajibi ne a ciyar da ita a gidansu, da kaje ka ɗauko da ita, me yasa kake ba ta abinci ta ci? Eh?
Wani lokacin ma wanda ya fi na gidansa abinci.
Ai mas'ala, wayannan mas'aloli an gama da su tintini, an gama da su tintini wallahi.
Malam, matakin koyar da karatu.
Wannan mas'ala an gama da ita tintini. Wata mata ta aiko tambaya shekaru kusan 20 ko da biyar cikin arewa, cikin Najeriya, kuma arewa ƙasar musulunci. Ta ce tun da mijinta ya aure ta shekara ɗaya bata san ana wankan janaba ba, sai wata rana ya ce ɗebo min ruwa in ya kika sa min hannu cikin ruwan wankan janaba. Ta ce mece ce janaba? Bayan shekara ɗaya da aurensu. Ta ce malam, tun da na aure shi, ta ce har ta gama haihuwa shekarar ta 25 ba ta san in ta haihu jego ya ɗauke, jinin jego ya ɗauke, za ta yi wanka ba. Wanka mai kike? Wankan darbejiya. Ma'ana da ta yi aure janaba na jikinta tun farkon saduwa shekara ɗaya. Na biyu kuma shekarar ta 25 haihuwan fari, wannan abin nan wankan biki din yana tare da ita shekara 25. To kuma malaman garin ta suka ce sai kin rama sallar shekaru 25. Malikiya, ba malikiya ba ne, malikiya ya za ta yi sai ta rana shekara 25, sallah biyar biyar. To wa ya ce a yi haka? Eh? To ka gani ko? To aka ce sai ta rama sallar shekaru 25, sai abin ya yi mata yawa. Daga garin da suke ta je a je biyuki, a je a samu wani, aka zo ina lakca ma ne, ina karatu, aka zo ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Na ce to she ku ce mata ta gyara gaba, Allah zai yafe mata wannan duk abin da ya wuce don bata sani ba ne. In yantahu yughfar lahum ma qad sabaq. Amma in aka ce sai ta rama sallar shekaru 25, to shekaru 25 masu zuwa ma ba za ta samu, ba za ta yi sallah sosai ba ke. To tun daga wannan lokacin duk sa'an da na shiga aji, duk sa'an da aka taru, mata ne, mata ne, maza ne, in aka kawo wannan magana sai ka ji ai mijin ke da laifi, ai mijinki ya aure ta bai koya mata ba, menene da menene. Sai ce to daga ran da aka haife ta ya je auro ta, sai gama sai su a'a, sai da ta shekara nawa gida, sai da shekara 10 sha kaza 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 kaza. A lokacin in an ba ta abu da hannu nawa take karɓa, sai kuma ta yi yaya? In ta karɓa da hannu ɗaya bata durkusa ba, dukanta za a yi. To me yasa ba su san cewa bata iya addini ba, bata iya ibada ba? Su ya kamata su koya, su karantar da ita. To sai ba su karantar da ita ba. Na ce kun taba ganin mutum ya zo ya kwankwasa ƙofa, ku auren min da yar kun je karantar da ita? Sai su ce a'a, ba a yin haka. Ku auren min da yar ku in je in more ta, abin da yake buƙatar sa yake, ba haka ba ne ba? In wani abu ma zai kawo masa damuwa, gosulo a cikin, a'a, zai kawo rikici, shi buƙatar sa yake so. Yasa farkon laifi na iyaye ne. To amma kai kuma ta shigo hannunka yau, daga yau laifi ya sauka kan iyaye, saura kai. Ba haka ba ne ba? Ba wajibi ba ne baka koya mata addini ba? To daga yau, daga ɗauko ta daga gidansu, kai ma nauyi ya dawo kanka kenan. Ya aka yi shekara 1 ko shekara 25 ma ba ta san waɗannan abubuwan da duk ko in ya ke zaune cikin birni ya kamata ya san hukuncin waɗannan abubuwa. Ba haka ba ne ba? To sakaci ne, sakaci ne wallahi. Iyaye yana da laifi, mazan kai ma namijin kana da laifi din, tunda ba koya mata ba. Eh,